Ya san abu daɗi yake ji in kai mai tambaya. Gaskiya abubuwa guda biyu ne suke faruwa, to sai su zama wata mutum ya zama yana fassara mafarki. Na farko dai ya zama yana da baiwar, zunzurutun baiwa, sannan kuma ya zo ya dage ya nemi ilmoma wanda za su taimaka ma wannan baiwar ta tabbata da ƙafafuwanta. Dan yanzu ka ko da Allah ya baka baiwa, baka da hadisi, baka da Qur'ani, baka da littafi, amma Allah ya ma kashafi a cikin zuciyarka cewa in an mafarki za a gane, to mutane ba za su yadda ba. Gashi dai in ka lura cewa misali bayan Allah ya ba Annabi Yusuf annabta, sai ya ce wa nu'allimuhu min tawilil ahadis. Mun ba shi annabta ko muka zo muka ba shi ilimi na fassara mafarki daban. Akwai zamanin a Imamu na Maliku alaihi salatu wassalam, har malamai na duniya suka ce wala yufta ahadun wa Maliku fil Madina. Ba wani wanda ya isa ya fatawa matuƙa Imam Maliku yana da rai a cikin garin Madina. To amma duk da tarin iliminsa, wanda ina ganin littafinsa in ka cira da Ƙur'ani ba littafin da aka ya gabace shi rubuta shine Muwaɗɗa na Imam Maliku, wanda ina ganin ma sai dai Abdulaziz, Sarki Abdulaziz wanda ya yi khalifa ne babba a na musulunci, yake cewa shi da ma za a ba shi izini Muwaɗɗa zai aje shi a cikin masallaci a rataya shi, in aka ɗau wata fatawa daga Ƙur'ani kawai sai dai Muwaɗɗa, saboda tsabar yadda ya tace ilimi a ciki, musamman ilimi da babu wani ratsa-ratsa ko son rai a ciki, karatu ne na addini tsintsa a ciki, fiƙihu kuma. Kana ji na?
Na'am.
Amma duk da haka yana zuwa wajen She Muhammadu bin Sirina ko kuma ya aika a fassara mashi mafarki. Ka kenan ba zunzurutun, in zunzurutun ilimi ne Imam Malik ya fi shi, to amma zunzurutun baiwa na fassara mafarki She Muhammadu bin Sirina yana gaba da Imamu na Maliku nesa ba kusa ba, ya fi sama da ƙasa. Shi yasa Imam Maliku a tawaru'unsa, duk da babban malami ne, wasu malaman ma sun dawo manyan malamai da ya karatu wajensu daga baya sun dawo sun yi karatu wajensa saboda ilimi da baiwa da Allah ya masa, amma yana zuwa tare da haka ko ya aika a je a tambayo masa shi Muhammadu bin Sirina akan fassara mafarki. Saboda haka bayan kana da baiwa na fassara mafarki, dole kuma ka je ka nemi ilimi na addini, ilimin boko. Kai shi Abdul Gani Annabi ma cikin tadir cewa duk ilimin duniya da za a cusa mai fassara mafarki zai buƙace su saboda ya ƙara ma wannan baiwar watan zama da gindin kanta. Ka gane? Saboda haka abubuwa guda biyu su suke zama mutum ya zama mai fassara mafarki, bayan yana da baiwar sannan kuma yana da ilimi gaskiya, ba kuma na wasa ba, dan neman shi ake gadan-gadan kamar ba za a mutu ba, na kowane fanni kuma. Eh, bari in baka labarin kaɗan daga cikin baiwa da ni na samu, amma ba alfahari ba ne. Ina da kwana 3 da haihu aka fara ganin wasu alamomi a kaina gaskiya. Mahaifiyata ta ban labarin nan. Dan lokacin da take ban labari tana kuka take ban labarin nan, ta ce wallahi wasu abubuwan da aka gaya mata bata yadda ba. Amma yanzu daga baya ta fara yadda, don tun ina kwana 3 aka gaya mata. Bayan an haife ni da kwana 3 wata tsohuwa ta zo gidan, da ta zo gidan ba a san ta ba, baƙuwa ce, ta rauda ni, ta rauda ni, ta faɗi abubuwa guda 3. Ta ce guda biyu sun tabbata, amma yanzu ɗayan tana nan dare tana jira Allah sa dai ta ga wannan abin ya tabbata. Ka gane ko? Saboda haka akwai baiwa mutum ɗan adam duk wanda ga yana fassara mafarki ka samu wani ɗan baiwa ne wanda Allah ya keɓance shi domin ya amfana mutane, ko mutane sun yarda ko ba su yarda ba. Misali ne fa zan ma kawai tambaya za a yi maka a cikin gaibun gaibu. Dan gaibun gaibu da nake gaya ma, wanda ya mafarki fa a cikin gaibun gaibu ake turo mashi saƙo. Misali na farko, ƙila kayi bacci da daddare, kaga ga duhun dare, ga duhun gida, ga duhun ɗaki, ga duhun abun rufa, ga duhun fata kala kala da aka ninninke, sannan kuma a cikin kwaƙwalwar ma da aka yi wannan tunanin, mala'iku ne suke kawo wannan tunanin, ko a ce hoton su Siddiƙuna da Raha'ilu kamar da ya zo a cikin taɗiru na Sha Abdulgani a Nablus. To kuma sai aka ce wani ɗan adam shi wannan gaibin yake buɗewa ya gaya ma kaza ne. Kai ka san babu yawa ba zai yiwu ba gaskiya. Abin yana shallake tunanin masu tunani ga baki ɗaya. Misali idan mutum ya mafarki wani lokacin, kwatsam kawai za mu ji Allah ya mana kashafi, ya nuna mana kaza ya kamata mu faɗi mai. Kuma ko da ka je ka duba littafi, ka bi littafin fassarar mafarki na duk duniyar nan, zaka samu eh haka ɗin ne. Idan ka duba shi yasa a Sha Abdul Gani Annabi sai a cikin taɗiru mujalladi na 3 Shafi na 800 da wani abu zaka ga yana bayani a cikin babin masa ina ɗaliba ala ta'bir, yake cewa da a ce mutane masu fassara mafarki iya ilimi na zahiri da ake da shi, su fiqihu, su nahawu, su sarfu, su mantiki, su balaga, su aruri, za su dogara da shi, babu wata baiwa da suke da shi, to da kwata-kwata ba su iya fassara mafarki. Suna ji suna gani wannan ilimin zai tafi. To amma sai Allah yake dan cire wasu bayansa dan mutane su ƙaru, su ji daɗi, su kwantar da hankalin, sai a cire wasu bayi. Amma ba su da yawa a duniya wanda suka san ilimin na haƙiƙa suke da baiwar, ba su da yawa. Ka gane ko?
Na'am.
Har gobe Allah yana cirar da wasu bayansa da zai ba su ilimi na gaibu, ba sai mafarki ba. Eh, walal alimu min tawilil hadis yana nan, Allah zai iya sanar da wani mutum ilimin mafarki ko wani ɓangare daban ma da zai taimaka wa mutane. Ga nan ana ta samu technology, sociology, biology, chemistry, gamma, duk ilimi ne. Amma wannan na mafarkin ina ba ko rijalul gaibi, sai wanda Allah ya ba wani ilimin tasarifi na gaibu, wanda suke juya gaibu, kuma gaibun da ba wai a irin gaibaban nan na masu kausa je za ka utubatar dakila kali dakili kali kariji su ɗariƙi su mura su inkis su himlu sauru jauza mizanu a ƙarbu ƙausu jadau dalu hutu. A ilimi ne na haƙiƙa wanda za ka samu duk annabawa nan tun daga annabi Adam, annabi Shisu, annabi Idrisu, har zuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk sun fassara mafarki. Zaka samu a rubuce ga yanan duk sun yi fassara, kuma abu ne wanda yake halittacce, ba bokanci ba ne, ba dubu ba ne. Wanda ina ganin in ka samu suratu Yusuf ma za ka gani ga yanan irin su fassarar mafarkin kaman giya, su fassarar mafarkin a zaman kurkuku, su rijiya, su fassarar mafarkin a kiwo, su fassarar mafarkin kyarkeci ko a ce kura. Kai ga su nan fassarori ma da Ƙur'ani ne ma yi su kutun, balle mutum in dai yana sallah yana kallon gabas, in ka je na inkarin fassarar mafarki ko mafarki, ka ƙyale shi. Wannan jahili ne, murakkabin jahilin jahilai, ba za a yi magana da shi ba wannan. Dan in ka duba su ɗabare, su sa'adi, su bagawi, su tariri, aisarar tafasir, Zamakhshari, kashafi, ulusi da sauran, za ga duk wanda ya zo, su Ibnu Kasir ɗin nan, za ga duk sai sun yi bayani akan mafarki in sun zo tafsirin, saboda abu ne da yake da asali. In ka duba kitabu ta'bir ru'ya a cikin Bukhari, babi na 92, tun daga hadisi na 6987, za ka yi ta gani ana cewa juz'un min sittata wa arba'ina juz'an minun nubuwa. Kai idan mutum ya mafarki ma ya tabbata kwabo da kwabo yanda ya yi shi, za a samu daraja, matsayi na annabta ne za a kasa shi 46, mutum ya samu kashi ɗaya saboda daraja na ainihin mafarki. Kai in ka duba Ƙur'ani ma tun daga farko aya 6214, mafi yawan ayoyi da suka yi ta magana sun ta magana ne akan Annabi Musa da watan Fir'auna da Hamana da sauran rikice-rikicen da aka yi nan wayewar duniya ga baki ɗaya, dama akan Afirka ne, shine Misra. Saboda haka a taƙaice za a ga gabaki ɗaya silan mafarki ne. Eh, silan shi za a ga mafarki ne. Fir'auna ya yi mafarki ya ce wuta ta taso daga wani wuri, wasu suka ce a daga Dimashqa ne, wasu suka ce daga wani wuri ne daban, ta zo ta cinye duk wani gida mai amfani mai alfarma a garin Misra. Sai masu fassara mafarki suka ce da sannu za a yi wani yaro wanda dalilin shi za a tafiyar da sarki, watan mulkin ka ya kai sarki, ya ta yanka yara da aka shekara 40. Za ga wannan kisa ita tafi ɗaukan watan hankali a cikin Alƙur'ani gabaki ɗaya. To za ga sirrin shine mafarki ne, daga mafarki aka samu wannan kisa. Za ka ina ce ma ayoyin Ƙur'ani 6412 mafi yawancinsu suna magana ne akan asalin mafarki. To ba zan taɓi ba, kuma malamai in suka ji ni za su yarda da wannan in suna da nazari akan wannan. So da haka mafarki yana da faɗi bayani.